تذكرت في حالتي شاكيا له شؤونا عنت لي لا أرى الغير منقذا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تقيني من يريد بي الأذى.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa cikin musulunci, ‘yan uwa cikin imani, ‘yan uwa cikin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan rana, wato rana ta Talata, wadda ta yi daidai da yau muna 4 ga watan wato 3, shine watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi annabin tsira manzon rahama Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Hijira tana da shekara 1445 da wata 3, yau yana da kwana wato 4 insha Allah. Wanda ya daidai da yau muna 19 ga watan 9, wato miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2023 kenan da wata 9 da kuma kwana 19 a cikin wannan yini na Talata. Muna ma junanmu barkanmu da sake haɗuwa a wannan unguwa ta Filin Jirgi bayan jiya mun fito daga unguwar Misrata, gidan su Usman Muhammad. Yau ga mu Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a wannan unguwa ta Filin Jirgi kamar yadda aka saba duk shekara, shekaru masu dama da suka wuce. Wannan bawan Allah, ɗaya daga cikin cikakkun masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira wannan majalisi shine Alhaji Abdulkarim, wanda ake yi ma laƙabi da Alhaji Kaka, wato jagoran wannan gida da ma wannan masallaci da makaranta baki ɗaya, makarantar da wato su ɗan uwanmu Malam Harisu yake jagoranta. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. To mu haɗu a wannan wuri jama'a, kamar yadda aka riga aka sani duk shekara a cikin wannan wata mai haske, wato domin sauraron majalisi na masoyinmu, wanda masoyinmu Maulana Sheikh Suleiman Salahuddin At-Tijani Al-Ibrahimi Al-Inyasi, wanda yake zaune a wannan jiha ta Agadas shekaru da dama, yana kawo ƙoƙarinsa akan addinin Musulunci, musamman ƙarƙashin jagorancin ɗariƙar Tijjaniya, ƙarƙashin tutar ɗariƙar Tijjaniya Zatul Asrar Rabbaniya. ‘Yan uwa, ga shehi sun zo su ba mu labarin masoyinmu kuma masoyinsu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin haka wanda ya kira wannan majalisi da shi da iyalinsa baki ɗaya da jagororin wannan masallaci da makaranta da makwabta masu albarka masoya manzan Allah suke yi ma waɗannan abokai ‘yan uwa masu soyayya manzan Allah maza da mata na kusa da nesa sannu da zuwa, suna yi mana fata idan muka haɗu wannan wuri lafiya, Allah Ubangiji ya samu gama lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Tun ɗazu ana sauraron yabo daga matasa Shababul Faida, musamman cikin diwanin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da yake yabon manzon Allah da harshen Larabci. Allah saka mashi da alkhairi. Wannan kuma yana gudana ne domin jiran isowar jagoran wannan jalsa da wannan tawaga, shine Maulana Sheikh Suleiman, wanda na riga na baku ta'arifin sa tun da farko insha Allah. Jama'a, gashi sun iso, muna fata sun iso cikin ƙoshin lafiya, muna fata su jagoranci wannan majalisa lafiya. Allah ƙara musu lafiya da karama, Allah ƙara musu kusanci. Saboda haka, ‘yan uwa, sai a nutsu a saurari wato abin da zai gudana a cikin wannan majalisin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau matasa wanda suke jagorancin wato wannan kwamiti na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da takarda cewar bayan wannan mukaddima ta gabata, wato ɓangaren budawa, wato za mu ba da abin magana ga malamanmu kamar su Sayyid Sheikh Malam Rabi, khadimin Alkur'ani, wato su buɗa mana filin da addu'a tare da shi shehi, sannan mu saurari kuma karatu daga bakin ɗalibi, wato karatun Alkur'ani kenan, shine Ilyas Zubairu, kamar yadda aka ce zai samu 'yan dakikoki ya yana karanta mana Alkur'ani. Lokacin da mu saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin ɗan uwa Usman Muhammad, kamar yadda aka rubuta insha Allah. Sannan za mu mai da abin magana zuwa ga Maulana Shehi, mu saurari kuma wato tsarabar da suka taho mana da ita dangane da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, 'yan uwa, da Allah sai a samu nutsuwa, kuma akwai masu kulawa da motoci da motuna na mutane, a riƙa ba su haɗin kai su ma. Idan kuma suka shigo suka ce a gyara zama, da Allah a gyara, 'yan uwa, insha Allah.
Kar a manta, Allah ya kai mu gobe a ranar Laraba, insha Allah, inda ake gudanar da wannan majalisi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne bayan garage Abzin, daga Gusum kwana ta farko wadda ta yi yamma, gidan wato Zabairu Jika, baban su Iliyasu Zabairu, ko in ce gidan su Iliyasu Zabairu ma, kamar yadda yake bisa program, insha Allah gobe. Allah Ubangiji ya nuna mana.
الشيطان الرجيم. سورة الكهف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. صدق الله العظيم.
الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
هداني إله بالأمين إلهنا، أمين إلهنا، قد أوصلني المولى البرايا إلهنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فؤادي مرهون بحب محمد، بحب محمد، فلا تف مهيبا صار للقلب راهنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
جبلت بحب الهاشمي وزدتني، هاشمي وزدتني، لما هزت يا خير الأنام محاسنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فسكتني ذاك الجمال وربما، جمال وربما أتال لساني فيه للمدح وازنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فحبب ذات المصطفى وصفاته، مصطفى وصفاته، لقلبي وقلبي قد يسر بما جنى.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فتنزل أمرا كل حين لمن بغى، كل حين لمن بغى، لحبك شغلا مستكنا وسائنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لتكفي وتردد مكر هب بناره، بناره، فيمسك من قد جاز بالكف مارنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكالمهتسي ثم نقيع وباهس، وباهس، بزلف له حتفا فيرضى بما جنى.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فعبد مقر بالقصور وبالونا، بالقصور وبالونا، ولكنه عنه بآمد ما ونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ولمة قاصدي فيهم أن أسوقهم، فيهم أن أسوقهم، مدى الدار مني والبعيد كما دنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ولمة قاصدي فيهم أن أسوقهم، فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وتال محل في الحلق أنا عليهم، عليهم مدى الدار مني والبعيد كما دنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وما فيك ممن فيك يبدو مفصحا، مفصحا، وتاح حديثي للسمير مسافنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
له رأس مني والمحيا وكلكلي، والمحيا وكلكلي، وبطني ورجلي والفؤاد وما هنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وسالفتي أو كاهلي ثم جانبي، جانبي، فكل لخير الخلق بل المداهنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وأهلنا والأولاد وصاب ثم ما، ثم ما هوى أملي ملكا وما كان داجنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
تسترت عن دهري بطه محمد، بطه محمد، ومن كان للمختار من فك آمنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فما عرف الأيام ربعي وما درات، وما درات سماتي مذ ساكنت أحمد قاتنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وأحمد سر الذات والذات سرها، والذات سرها، تساوى على إدراكه الجلد واهنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بكنزية أو كنت قبل تعارف، تعارف، تحرك من ذا سر ما كان ساكنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بذاك بدا التشتيت من نحو سره، من نحو سره، وألقت من ذاك الزمان إلى هنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
على بطن الأسرار أزكى صلاته، أزكى صلاته، مع الآل أو من كان للبدر كائنا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. 'Yan uwa masoya masu tafiya bisa godobe na soyayya a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu imani, masu girma, masu daraja, manya-manyan mutane wanda suka halarci wannan bigire mai girma inda za mu ambaci shugaban masu girma masu ɗaukaka, salawatu rabbi wa salamu alaihi.
Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ma kamar kullum muna buɗe wannan jalsa mai albarka da gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shi ne ya shiryar da mu zuwa ga wannan alkhairin da muke ciki. Ba mu isa mu shiryu ba, ba don Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shirye mu ba. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya mu al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna gode masa da ya sanya mu daga masoyansa masu ƙaunansa. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sanya mu daga cikin masu begen Annabi, masu yin yabo a janabinsa, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Kuma muna neman daɗin tsira da aminci bisa wannan shugaba wanda ba kamansa a wajen Allah, ba kamansa a wajen mala'iku, ba kamansa a wajen annabawa, a wajen muminai babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ganin damansa ya nuna mana gewayowar shekara, inda ya sake ba mu daman ganin wannan wata mai albarka, inda muka halarci wannan wuri kamar da muka saba duk shekara domin ambaton masoyinmu Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, wanda ba mu taɓa mance shi ba dama. Shi maulidi daman makaranta ne inda babu abin da ake koyarwa a ciki face sai matsayi na Annabi, darajojinsa da mukamai da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Domin wannan wajibi ne musulmi mu tutsawa ‘ya'yanmu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, saninsa tukunna, sannan son shi da girmama shi da biyayya a gare shi, kamar yadda ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama: "Addibu auladakum ala thalath khisal: hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baitihi wa qira'ati alquran." Annabi sallallahu alaihi da kansa shi ya nuna mana muhimmancin wannan maudu'i na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa mu ladabta da ainihin ƴaƴanmu akan son annabinmu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da son iyalan gidansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da son Alqur'ani. Kullum muna maimaita bayanan da malamai da shahidai suka yi ƙarƙashin wannan hadisi, cewa shi Alƙur'ani sifar Allah ne tabaraka ta'ala kai tsaye. Amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo wajen jerantawa, sai da ya fara cewa mu koyawa ƴaƴanmu son annabin mu tukunna. Muna jiran bayan son annabinmu ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce son Alƙur'ani, sai ya ce da son iyalan gidansa. Bayan haka a mataki na uku sai ya ce son Alƙur'ani. To malamai suna gaya mana cewa su zukata makayai ne, wato ko ƙorai ne wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ke zuba imani da shiriya a cikinsa. To amma duk wata ƙwarya ko wani makayi da za a aje don a tari ruwan sama, idan dai ana buƙatar ruwan ya zamanto ya yi amfani, sai an fara wanke wannan ƙwaryar tukunna, an tsarkake shi, sa'annan zai wato ainihin tara ruwa mai amfani. To tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta zukata na bayi da ainihin ƙorai, ashe wajibi ne mutum ya fara tsaftace zuciyarsa tukunna, domin nan ne mazubin imani. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da ya fara a cikin lissafi bai ce mu koyawa ‘ya'yanmu son Alƙur'ani a matakin farko ba, sai fara cewa son annabinmu, domin da son Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuciya take tsarkaka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da son iyalan gidan Annabi, saboda babu ma'ana ga soyayyarka idan ka ce kana son mutum ba ka son ‘ya'yansa ko ba ka son jikokinsa, wannan soyayyar taka ba ta gaskiya ba ce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya ce mu koyawa ɗiyanmu son sa, sai ya ce kuma mu koyawa ‘ya'yanmu son ahalin gidan Annabi, domin su ne Waɗanda za mu riƙa ganin su muna tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'ima babba, ya aiko mana manzo wanda ba dan shi ba da mun tabbata a cikin bata har abada. To wannan annabi da ya zo mana da irin wannan babban alkhairi, kamata yi ko kuma mu ce wajibi ne duk wani abin da ya shafe shi ya zama to yana da girma, yana da ɗaukaka a gunmu. Shi kuma mutum babu wani abu mafi girma a gunsa kamar ainihin 'ya'yansa. Shi yasa da annabi ya ce mu koyawa ɗiyan mu san shi, sai ya ce kuma mu koyawa 'ya'yan mu san ahalin gidansa. Saboda idan mutum na ikirarin cewa yana son annabi, yana girmama annabi, amma zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su da matsayin komai a gunsa, to wannan mutum imaninsa ya rushe, soyayyarsa kuma da yake da'awa ta zama ta ƙarya kenan. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bai koye mana ba, ya ce mu so shi kuma mu so ƴaƴan gidansa. Sannan a mataki na uku sai ya ce mu koyawa ɗiyanmu son karatun Alƙur'ani, domin shi Alƙur'anin nan shi ne sifar Ubangiji, zancen Allah wanda Ubangiji yake magana da mu mubasharatan. A ciki ne Allah maɗaukin sarki ke faɗa mana abin da yake son mu yi, yake kuma gargaɗin mu da abin da bayya son mu aikata. A ciki yake bayyana mana alƙawalinsa da narkonsa da albishiransa da gargaɗinsa. Wannan Ƙur'ani shi ne wato girgam wanda ya zo mana da shari'a da yadda za mu bauta Allah tabaraka ta'ala. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan mun samu soyayyar manzon Allah, mun samu soyayyar ahalin gidan annabi, in ya so a zubo Alqur'ani, a zuba ruwan Alqur'ani a cikin wannan makayin namu, a zuba shi a cikin zuciyarmu, tabbat wato za mu samu daman aiki da wannan Alqur'ani. Domin wani na iya cewa, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu ladabtar da ainihin ƴaƴanmu akan son annabi, bai ce akan son Allah ba misali? To ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama duk inda yake Allah yana wurin, duk inda Allah yake annabi sallallahu alaihi wa sallam yana wurin. Shi yasa Allah madaukin sarki, kamar da wani malami ya ce, agharra alaihi bin nubuwwati khatiman fa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Wato ya ce wa damma al ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi mata qala fil khams, wato fil khams al mu'azzinu ashhadu. Ko da yaushe mai kiran sallah inda zai ce ashhadu an la ilaha illallah, ka saurara, akwai yar uwar ashhadun kuma wanda ita ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dan haka in dai an ce annabi ko ba ce Allah ba, an san ai daman saboda me aka san annabi, dan me ake son shi, dan me ake bin shi? Ai saboda Allah. Dan haka ya fi kowa kusa da Allah. Shi daman annabi sallallahu alaihi wasallam wani babban adireshi ne wanda daga an tuna shi za a tuna Allah mubasharatan. In dai a cikin bayin Allah, cikin al'umman manzon Allah ma akwai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaru ibadillahi alladhina idza ru'u zikrallah, fiyayyun bayin Allah su ne wanda in an gansu za a tuna Allah. To ai shi annabi shine fiyayyen fiyayyun duka gaba ɗaya. Dan haka wannan magana da annabi ya yi na cewa mu koyawa ‘ya'yanmu son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wadatar ga dukkan mai hankali ya fahimci cewa ana nufin kowane musulmi ya koyawa ‘ya'yansa son Allah da girmama Allah da bin Allah da kuma son annabi da girmama annabi da son da bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ne annabi ya gangaro zuwa ga ainihin ahalin gidansa, saboda idan mutum bayya son ahalin gidan annabi to lalle matsala ta same shi, saboda imaninsa bai inganta ba, bai inganta ba. Saboda baka da wata hujja, ba wani dalilin da zai sa ka ƙi ahalin gidan annabi bayan kuma ka tabbata da cewa an umarce ka da son annabi wajibi ne. To kenan ahalin da suka fito daga tsatson manzon Allah, waɗanda jinin annabi ne yake jujjuyawa a jikinsu, wajibi ne ka so su domin soyayya da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya rasulullahi, ga ya musu cewa ni fa ban tambaye ku wani lada ba akan isa da sako da nake muku. Wannan alkhairin da na zo muku da shi, addinin musulunci da Alqur'ani, ban nemi wani lada a gunku ba, Ban nemi ku biya ni da wani abu ba, illa almawaddata fil qurba. In akwai wani abun da za ku yi ku faranta min, bai wuci ba soyayya ku da za ku nuna a cikin makusantana. In an ce makusantan mutum, waye mafi kusanci? ‘'Ya'yansa da matansa da zuriyarsa. Don haka son ‘'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama son annabi ne, cikon soyayyar manzon Allah ne, ko cikon soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Rasulullahi, iyayena sun riga sun mutu, sun koma ga Allah. Yanzu kuma Allah ya taimake ni, kafin su mutu na kyautata musu, ba wani abun da ban musu na alkhairi ba. Shin akwai wani kingin haƙƙinsu a kaina ba mutuwarsu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙwarai kuwa, sauran haƙƙinsu da ya saura a wuyanka shine ka kyautatawa abokan zumunsu, yayyinsu, ƙannunsu da waɗanda suke da dangantaka da su, kai har abokansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyautata musu. Wannan kyautatawar har yanzu ci gaba da kyautatawa iyayenka da kuma sada zumuncinsu. To in dai kowane mutum ma ordinary yana da irin wannan matsayi, to ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya kamata, ya cancanta, ya wajabta, ya tilasta musulmi mu so ƴaƴan gidansa, musamman ƴaƴan gidansa su ne fa suka ci gaba da ban ruwa a gona da kakansu ya shifka. Su ne suka zo suna raya mana zukata da ambaton annabi, suke lazumta mana istighfari da yin salati ga annabi da yawan la ilaha illallah don mu mutu bisa imani. Wa'annan ƴaƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama son su wajibi ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam wata ran ya je wajen munajati da Allah tabaraka ta'ala, suna ganawa da Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ya Musa, wai ni in tambaye ka mana, wai kai tun da kake ka taɓa yin wani aiki don ni kuwa? Ka taɓa min wani aiki? Annabi Musa sai mamaki wannan magana, a matsayin shi annabi manzo, abokin zancen Allah, yau a ce Allah ya tambaye shi wai ya taɓa yin wani aiki dan shi. To amma tun da Allah la yus'alu amma ya fa'alu, ya ce, to ya Ubangiji, ni ina cewa duk ayyuka na gaba ɗaya domin kai nake yi. Allah ya ce, ina sauraron ka, lissafa min me ka taɓa yi da ni. Ya ce, ya Ubangiji, na kaɗaita ka. Allah ya ce, ka kaɗaita ni ko ka same ni ne makaɗaici ne ka yarda da haka? Ya ce, eh, haka ne. Allah ya ce, ah, to ai wannan shi ya baka daraja ma ka zan musulmi. Ai da baka yarda cewa ni makaɗaici ba ne, ai da ka zan mushriki. Allah, ina maka sallah. Ya ce, a'a, kana yin sallah ne domin na tsiratar da kai daga azabar jahannama. Annabi Musa ya riƙa lissafa wa Ubangiji ayyukan da ya fidda shakkar cewa Allah yake wa wannan ayyuka. Kowane aiki in ya faɗa, sai Allah mai da mishi kayansa, kayi ne domin kaza, kayi ne saboda kaza. Ya ce, to ya Ubangiji, na tuba, gaya min meye aikinka in sani ko na aikata shi. Allah maɗaukin sarki ce, ya Musa, hal walaita li waliyan? Shin ka taɓa jibinta min wani waliyi masoyina, kaji kana son sa domin yana masoyina? Wa hal adaita li aduwan? Ka taɓa wato riƙi maƙiyi domin yana ƙina, kai ma ka riƙe shi maƙiyi? Yace, to wannan ayyukan guda biyu su ne ayyuka na, inji Allah tabaraka ta'ala. In ka san ka taɓa yin wannan, to shi ne kaɗai abin da za ka yi tinƙaho da shi da cewa ni ɗin ka yi wa wannan aiki. To idan haka lamarin yake, ashe soyayyarmu ga 'ya'yan manzon Allah da jikokinsa ibada ne mai zaman kansa, sannan kuma cikon soyayyarmu ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda soyayyarsu a janabin annabi ba ta gaskiya ba ce, ba ku ga bayan wafatin annabi su ne suka kashe jikokin annabi? Yanzu wanda ya kashe jikanka masoyinka ne? To ka gani, to ashe waɗanda suke girmama ‘'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya. Kuma ballantana sahabbai sun shaida manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha ɗaukar sayyidina Hassan da Husaini ya zaunar da su bisa cinyoyinsa, ya ce, Allahumma wali man walahuma wa adi man adahuma. Allah ka so duk mai son su, ka ƙi duk mai kin su. Kaga wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓiya ce.
Na farko, Annabi sai da ya shaidawa Allah, ya ce: "Ya Ubangiji, ka san ina son wa'annan. Allah, ka so duk mai son su, Allah, ka ki duk mai kin su." To yau duk mutumin da ya waye gari, komin karatunsa, ko hafizin Qur'ani ne, ko ya haddace sittu sihahi, ya haddace dukkan masail na addini, sai muka je yana suka a janabin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana tozarta su, yana zagin Shehu Tijani, yana zagin Shehu Abdul Qadir Jilani, yana zagin Abul Hasan Shazili da Abul Abbas al-Mursi da sauransu, wanda suke manya manyan bayan Allah, waɗanda bayan zama wasu jikokin Annabi ba su zo da wani abu da ya saba da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai mutum yake zagin su. Wannan mutum kuma in kana da hankali kuma ya ce maka shi mai imani ne, kai ka yarda da shi? Ya ce maka shi masoyin Annabi ne, ka yarda da shi? Ya ce maka shi mai riko da sunna Annabi ne, ka yarda da shi? Wace sunna? Ai daga nan ma ya bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sunnan farko, ka so manzon Allah, shine sunna ta farko tukun. Kuma son Annabi, son ƴaƴan gidan Annabi, cikon son Annabi ne. Dan haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai son shi wajibi ne. An gane? Wanda suka riga suka yi fana cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, shi ya dibi dama, ya dibi hagu, ya dibi gabas da yamma, sai ga bai ga wani abin da mutum zai so ba idan ba dan manzon Allah zai so abin ba. Sai yake cewa: "Wa hal yata'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwa al-hadi al-amayat wal fisq." Yace wai shin yana ma yiwuwa ne son wani manzon Allah? Son wani manzon Allah abu ne mai yiwuwa wani? Ai duk abin da har Allah ya ce ka so, ka yi aiki da shi, to wannan abin da kake so kana son shi ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shine masdar na rahmar Ubangiji, shine ar-rahmatul muhdat. Shi da kan ya faɗi wannan: "Innama ana rahmatun muhdatun." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni rahma ne na Allah, jin kai ne na Ubangiji, yayi hadiya da ni zuwa ga talikai. In an baka hadiya baka karɓa ba, to kawa kanka asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadiyar Ubangiji ne, aka aiko shi da hidaya zuwa gare mu dan mu zama shiryayyu. Wajibi ne mu so manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abun mamaki, abun kunya, abun takaici, malami ya buɗe baki wanda mutane na tamshi kururuwa, suna dandazo wajen karatunsa, ana mai kirarin babban malami a wata ƙungiya, amma ya buɗe baki ya ce shi a iya iliminsa shi kan bai ga inda Allah maɗaukakin sarki yake a so manzon Allah. Don Allah jama'a, waɗannan mutanen sai sun buɗe baki sun ce muku su maƙiyan Allah ne sannan za ku yadda su maƙiyan Allah ne? Ba ku ji maganganun da suke faɗa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su wane ne suke ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutum da ya ce Annabi bai kuskure mushriki ne? Su suke faɗin wannan? Kun san su ai. Dan Allah jama'a, dan Allah, mutum idan ɗan halal ne ba ɗan haram ba ne, idan mai hankali ne ba mahaukaci ba, in mai kunya ne ba mara kunya ba ne, mutum ya kalli idon baban shi ma, mahaifin shi, ya ce baba kai mai kuskure ne. Don ka sani fa, kuskuren da babanka zai yi a kanka ma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai baka izinin kai ka bijire mishi ba dan ya kuskure, dan ya kuskure. Ce nake sahabi ne ya kawo kukan baban shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulullahi, babana ya hana ni shakat, duk inda na aje dukiya ta ubana yana zuwa yana ɓannatawa, ya hana ni tara dukiya." Ai kaga yana ganin kamar yana da gaskiya ko? Me Annabi ya ce mishi? "Anta wa maluka li abika", da kai da dukiyarka kayan babanka ne. Kaga uban kuskure ne yayi a nan hakika, dan da ba uban ne yake shiga dukiyar dan ba yake ɓannatawa ba, irin wannan hukunci Annabi zai yi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce mishi yayi da kai da dukiyarka kayan babanka ne. Ai da kai da kaya mallakan wuya. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Ya ma'aikin Allah, iyayena sun kasa jituwa da matata, alhali kuwa ba ta musu komai, ba ta musu wani kuskure ba, tana kyautata musu, an ba sa son ta." Annabi ya ce in ka sake ta ka samu wata? Ya ce eh. Ya ce sakatta, dan in ka rabu da uwarka baka da wata uwa. Kaga me hukuncin ka tsani mutum bai maka laifin komai ba? Kuskure ne, amma Annabi bai ba su hukuncin kuskure ba. Yanzu dan Allah mai hankali In yana karanta irin wannan, annabi yana ji yana gani, uwaye su wa 'ya'yansu kuskure, annabi bai taɓa yanke hukuncin cewa kuskure suka yi ba. Amma musulmi ya buɗe baki ya ce annabi yana yin kuskure. Annabi ma'asumi, ma'asumi wanda Ubangiji kamar ya sa annaba cikin wani kaji ne, ya katange su gaba da baya, dama da hauni, sama da ƙasa, suna cikin wannan kaji. Su in ba Allah da sha'anin Allah ba san komai ba, zuciyarsu Allah bai ba ta daman ta tunano wani abu saɓanin abin da Ubangiji yake so ba. Amma yau 'yan izala ƙarara suke bayyanawa, kuma so suke wai su tirsasa al'umma su yadda da wannan abu. Don haka za su maka barazana, su tsorata ka, suke duk in ka kuskura ka ce annabi bai kuskure, to kai ka zama mushriki. To kai saboda kidahumanci kana gudun ka a ce kai mushriki, shikenan suka ce eh, tunda mutum ne yana kuskure, ka hallaka har abada. Dan in har yayi kuskure, to ai kenan sai ya zamanto addinin ma da ya zo da shi ana iya shakku a ciki kenan. Yau saboda kana addinin, wani lokaci sai ka ce tana yiwa yadda Allah ya turo shi haka ne ya shimfiɗa addinin. Wani lokaci kuma dole tunanin ka ce to ka aje fa, tunda yana iya yin kuskure, ka aje abu kaza kuma da ya ɗora mu akai bisa kuskure ne. Dan Allah, kana irin wannan ibada cikin shakku, wani lokaci ka ce annabi yayi daidai, wani lokaci ka ce tana cikin kuskure ne, ka mutu ka gamu da Allah akan wannan ibada, kana tsammanin ka sunan ka musulmi? To ƴan izala ƙarara suke fiddo wannan. Yanzu haka cikin waya sai in fiddo muku wannan sautin. Shakiyan sun kawai har wani jin daɗi suke suna faɗin wannan magana. Duk wanda ya ce annabi bayya yin kuskure, mushriki ne, ya ba annabi haƙƙin Allah. Daman idan kai ba jaki ba ne, shi Allah daman ana kawo batun kuskure a wajen shi, balle ka ce yanzu da aka ce annabi bai kuskure, an ba annabi haƙƙin Allah. Sa'an nan kuma cikin maganganun da suke faɗa, kuna jin abin da wannan Gero ba kwanan na ya mutu ba, suna ta kururuwa, suna ta ziga shi, yawa addini musulunci, yawa musulunci hidima, ya raya suna, yayi kaza. Wallahi wannan abu ƙarya suke yi. Abin da ya faɗa ƙarara, ya ce Kan'anu ko wane ne, ya ce uban Annabi Ibrahim. Da zai yi maganan cewa dan a'a, ba Azara ya faɗa ba, ina ji Kan'anu ya faɗa. Sa'an nan kuma sai ya ce sai kuma zai yi magana akan Annabi Nuhu, sai ya ce kai, ai ba ma batun Annabi Nuhu ake ba. Ya ce ga Annabi Muhammadu fiyayyen halitta ma gaba ɗaya, tsoho ba san yadda ya ƙarata ba, tsohon annabi. Wallahi lazim yanzu waya tana nan, an ce inda ba ƙasa nan ake gaddamin kokowa. A wai shi a nan kuma ya ma ɗan yi ladabi ne. Can akwai Jali Jalingo, taɓaɓɓe, tsinanne, ƙarƙashin wannan audio ɗin kuma shi ƙarar ya fito ya ce iyayen manzon Allah sun mutu mushrikai. Haka ya fito ƙarara. Kuma wani a cikinsu cewa shi ai kwanan nan kwanaki ya yi bayani akan cewa manzon Allah yana yin kuskure, amma wasu mutane sun saka shi gaba suna ta mai da mishi martani, amma masu mishi martanin na ya ce duk ɗan bid'a ne. Wai dan ya ce annabi bai kuskure, ya ce so suke wai a ce annabi bai kuskure. Wai musulmi yake faɗin wannan fa, kuma ta yi bisa mimbari ko kuma filin wa'azi, ya tara wawaye, sokwaye, marasa hankali. Haka fa wannan maganganu. Har wanda ya fito ƙarar ya ce annabi ba shi da albarka, duk albarka tana hannun Allah. Amma shi kullum in zai yi addu'a yakan ce Allah ya sa ‘ya'yan shi zama masu albarka. Haka ne ko ba haka ba? A cikinsu akwai mai roƙon cewa Allah ya sa iyayensa ‘yan wuta ne? Akwai? Amma iyayen manzon Allah ƙarara suke cewa sun mutu mushrikai, ‘yan wuta ne. Jama'a, mu muna faɗin wannan maganganun don ku gane waɗannan mutane. Wallahi azum, duk mutumin da ya bi su, to ya san su ne waɗanda annabi ya ce du'atun ala abwabi jahannama, man ajabahum qazafuhu fiha. Annabi ya ce makira ne wanda suke tsaye a ƙofofin jahannama, duk mutum da ya karɓa musu, wallahi za su jefa cikin wutar jahannama.
Duk mutumin da ya koya maka karatun cewa annabi mai kuskure ne, to wannan da kai da shi za ku zama abokan zaman shaiɗan a cikin wutar jahannama. Don haka ya kamata musulmi mu shiga hankalinmu. Shi ya sa rishin wannan irin wannan matsayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rishin samun irin wannan matsayin a gunsu yasa suke kiyayya da irin taron maulidi da sauran abubuwan da musulmi suke yi in dai shafi darajar ta manzon Allah, sai su ga kai wannan kan ba ma ta yi yawa, wanda yake iya yin kuskure ma, amma ku sai ku yi ta cewa bai kuskure, masumi ne. Idan annabawa suna yin kuskure, ai shari'a ta rufe shi, ba yanda za a yi shari'a ta tsaya a hannun mai kuskure. Haka ne? Ciya nike abin da aka koya mana a cikin qawaid na imani na tauhidi shine mu yadda cewa su annabawa abin da yake wajibi a haƙƙin su, su masu gaskiya ne, kuma masu amana ne, kuma masu isa da saƙon Ubangiji ne wanda ba sa ɓoye ba. Haka ba ne? Masumai ne kuma. Shi yasa in duk lokacin da suka ga musulmi sun irin wannan taro inda ya zama tun manzon Allah ne zalla za a yi ta ce Allah ya bashi kaza, Allah ya ƙara mishi kaza, to zukatansu ƙonewa suke, suna ganin wai meye dalilin wannan abun, an ɗauke shi kamar wani abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi wani abu. To wanda aka ce fawqaka Allahu wal baraya wara'u, Allah ne kaɗai a saman ka, duk talika gaba ɗaya bayan bayan ka suke. Allah ne kaɗai saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko maƙiyansa su so ko su ƙi, ba yau ne ake shawarar za a ba annabi wannan matsayin balle a ce ana jiran sai wasu sun yi vote. A'a, an riga an gama fa, labari ake bamu. Ka yadda ka yadda, oho, kai hasara. Abinda annabi ya samu ai an ƙare. Shi yasa masu hankali, masu ilimi, masu ganewa suka makalkalewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna jin abin da Sheikh Ibrahim ya gaya mana: jubiltu bi hubbil hashimi wa zidtani lima husta ya khairal anami mahasina fasakkatani ذاك الجمال وربما أطال لساني فيه للمدح وازنا. Yace ni da aka kwaba halitta ta ma gaba ɗaya da soyayyen manzon Allah aka kwaɓa halitta ta. Don haka kawai ta ko ina kawai ji na nake, komai nawa yana son manzon Allah, hatta gashin jikina son Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa ya ce fa asma'uhu asma'u ashkhasi ildati wa mahma tarani fa rasulu damiru. Ƴaƴana ma gaba ɗaya da na haifa duk gaba ɗaya soyayya ta ga manzon Allah yasa na sanya musu sunan Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Har wanda suke ɗaukan sunan Abdu Abdu a cikinsu akwai, amma kuma sai shehi ya kaddama da Muhammadu, Muhammadu Abdul Ahad, Muhammadu Muhammadan, Muhammadu Abdul Malik, saboda soyayya shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka jama'a, babu makaranta mai albarka irin makarantar da zai kumshi abin da yake gudana a filin maulidi. Ina nufin ko da bayan watan maulidi ya wuce, duk inda kaga ana kulla majalisi wanda irin abin da yake gudana a filin maulidi ne yake gudana a wurin, to ka matsa wurin. Majalisi ne na ahlus sa'ada, masu rabon lahira. Amma kaga duk mazaunin da kaga an taru an rasa ma wanda za a ci namansa sai manzon Allah, an rasa wanda za a kaskanta sai manzon Allah, ka kiyaye wannan wurin don kar musiba lokacin da za ta dirowa ta hada har da kai gaba ɗaya. Allah ba ruwan shi wallahi. Kuna tsammanin wannan fitintinu da suka yawaita a Nigeria khususan, kuma suka zo suka mamaye duniya umuman, kuna tsammanin wani abu ne ya jawo shi in ba irin wannan bala'o'in ba? Ai wannan matsaloli na tawaye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wallahi yana gaba da laifin zina da sata da shan giya da kashe mutane da cin riba. Don waɗannan laifuffuka ne wanda Ubangiji na yafewa. Wallahi janabin manzon Allah, duk wanda ya taba shi yakan kai wurin da ko ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a bayaninmu na jiya yana gaya mana abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi Na fifiko cikin lissafi, wato har ya ce, "Wasturdi'tu fi bani Sa'd ibn Bakr", an shayar da ni a cikin kabila da ake kira Banu Sa'ad ibn Bakr. Ko? Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasala bayaninsa, ya ce, yayin da ni da wani abokin renona a wajen Saida Halimatu Sa'adiyya muna wasa a bayan gidaddajinmu, ya ce sai wasu mutane guda biyu, a wata ruwaya mutane guda uku suka zo gunmu, suka nufo mu, mala'iku ne. Ya ce a hannunsu akwai kwano na haske, sannan kuma kwanon nan an cika shi da ƙanƙara daga aljanna. Ya ce suka nufo ni, sai suka kamo ni, sai suka kwanta da ni a hankali. Ya ce sai suka kama ƙirjina suka tsaga shi tun daga wato ainihin mahaɗan ƙashin wuyana sai da suka kai wajen ruwan cikina. Ya ce suka fiddo zuciyata, suka tsaga zuciyar, suka fiddo wani jini baki a ciki suka jefar, suka ce, "Haza hazzu shaytani minka, wannan shine rabon shaytan a cikin ka, shikenan an raba ka da shi." Suka jefar da shi. To, gaya min yanda zai kuskure, wanda shaytan bai da sulta a kansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya faɗa cikin hadisin da ya inganta, ya ce babu wani mahaluki face yana tare da ƙarininsa, aboki daga shaidanu wanda Ubangiji ya wakilta masa, wanda duk lokacin da mala'ika yake umartarsa, saboda kowane mutum yana da lamma ta mala'ika, yana da lamma ta ainihin jinnu, ta shaidan. Duk lokacin da mala'ika ya umarce shi ya aikata wani alkhairi, sai shi wancan shaidani shi kuma ya umarce shi da kishiyar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane mutum yana da wannan. Aka ce, "Ya Rasulullahi, har kai?" Annabi ya ce, "Har ni ina da, sai dai Ubangiji ya taimake ni akan shaidani na, ya musulunta a hannuna." Ma'ana shaidani na ya zamanto ba shi da wani pouvoir a kaina, kamar yadda ka san akuya da aka sawa igiya, duk inda annabi ya yi da shi nan yake zuwa. To ta ina annabi zai kuskure da kake cewa yana kuskure? Shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suka fiddo zuciyata, suka tsaga ta, suka fidda wannan abin suka jefar, suka maida zuciya suka dinke, suka maida zuciyar a cikin kirjina, suka dinke kirjina. Ya ce a bayan sun wanke zuciyar da ruwan kankara, suka zuba ruwan kankara a cikin cikina suka wanke shi, sannan suka dinke kaman ba taɓa yin wani abu ba. Sa'annan da aka ida, sai guda daga cikin mala'ikun sai ya faɗa wa ɗan uwansa, ya ce, "Zinhu bi asharatin min ummati, ɗora Muhammad bisa sikeli, ka ɗebo mutum 10 daga cikin al'umman shi, ka ɗora shi bisa ɗayan sikeli, mu ga wa zai rinjaya." Ya ce da aka ɗora ni bisa sikeli, aka ɗora mutum 10 daga cikin al'ummata, sai na rinjaye su. Sai mala'ika ya ce ma ɗan uwansa, "To tun da ya rinjaye wannan 10, ɗebo mutum 100 mana ka ɗora ka auna." Aka ɗebo mutum 100 aka ɗora aka auna, annabi ya rinjaye su. Sai aka ce tun da ya rinjaye su, ɗora mutum 1000. Aka ɗebo mutum 1000 aka ɗora, annabi ya rinjaye su. Sai ya ce, "To wallahi da za ka auna shi da duk al'umman shi gaba ɗaya sai ya rinjaye su." Falau wazantahu bi ummatihi la wazana, zai rinjaye su gaba ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Thumma dammuni ila sudurihim." Sannan sai kowanne daga cikin su ya kamo ni, ya rungume ni bisa kirjinsa. Wa qabbalu ra'si, suka riƙa sumbantan kaina. Mala'iku, ba kai shaqi ba, mai warin kashi, kana neman ka zargin manzon Allah, mala'iku suna neman albarkarsa. Kana jin Shehu Ibrahim ya ce, "Talahu al-fata al-ma'munu min indi rabbih," ko? Bi imla'i Jabra'il amini, ya ce akbaru khadim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi Alqur'ani, ya ce saurayi mai albarka ya riƙa karanta littafin Allah da ya sauka mishi daga Allah da imla'i shifta ta mala'ika Jibril alaihi salatu wasallam. Yace amma akbar khadim, Jibril shine babban hadimin annabi. Duk matsayin Jibrilu, wallahi khadimin annabi ne. Kuma wallahi Jibrilu tinƙaho yake, alfahari yake da samun kansa khadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai sakaran jaki ba, da ba ka san abin da kake ba.
Jibril wallahi yana alfahari da cewa shi khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, baran gidan annabi ne, dan aike. Yace mala'ikun nan suka kama ni, suka rungume ni a ƙirjinsu, wa qabbalu ra'si, suka riƙa sumbantar kaina, wa ma baina ainayya, da kuma goshina tsakanin idanuna. Thumma qalu ya habib, bayan haka sai suka ce an ɗan gatan Allah, masoyin Allah, lam tura, kada ka ji tsoro, kada ji tsoro. Wata wannan abubuwan da kaga ka gan mu wani irin jinsi ne daban, mun fito da wata sifa daban, mun zo mun kama ka, mun kwanta da kai, mun tsaga kirjinka, mun fita zuciyarka, mun duk. Lam tura, kada ka ji tsoro, kada ka razana. Innaka law tadri ma yurad bika min alkhairi, da kai ka san me ake nufi da kai na daga alkhairi, la qarrat aynaka, da kai farin ciki matuƙa. An gane? Wato har inda mala'ikun suka cewa ma akramaka Allah, inna Allah ma'aka wa mala'ikata, suka ce kai wannan da wani irin girma kake a wajen Ubangiji, Allah yana tare da kai kuma mala'ikun Allah suna tare da kai, rundina ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya hore su a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna tare da ma'aikin Allah saboda hidimar annabi da kuma biyan bukatunsa sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abu Zarrin radiyallahu anhu ya ce fama huwa illa an wallaya. A cikin riwaya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a juma ba bayan sun kida min wannan operation, wannan mala'iku sai kuwa suka ba da baya, suka juya anni, suka tafi suka bar ni. Faka annama ara al'amra mu'ayanatan, sai gashi ina ganin lamarin kamar a fili. Wa haka Abu Muhammad al-Makki, Abu Laysi Samarqandi wa ghayruhuma anna Adam, cewa annabi Adam alaihi salatu wasalam inda ma'siyatihi, lokacin da a nan irin wannan kalmomin suna daga cikin abin da ke rudan 'yan izala. An fahimta? Irin su fa'asa Adamu rabbahu fagawa. An gane? Irin su la'in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wai ka ce Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata magana da wani lafazi, kai ma ka ce a'a haka ɗin za ka fassara, alhali kuwa in dai Allah ya sa kana da tarbiyya, ko da yake bai tarbiyya ba zai iya wannan ba. Ko cewa nake idan kuna gida guda da kakanka da babanka da kai, kakanka ya ga kana wuce ce ya kanan je ka kira min wancan ja'irin, ka ce wa fa ba ubanka mana. Kakanka bai iya cewa babanka haka? In ka je cewa za ka yi ja'iri, kakanka na babanka na kiranka. Wai misali shi da uban shi ne kuma kai jikan shi ne, kai ya kanan kai ka kira min wancan ja'irin shaki wa fa ubanka mana. Duk kudu za ka ruwe kuma ba kai isa ka mai da mai martani ba. In ka je shi ke saboda kai da ƙwallo ne sai ka ce shaki ana kiranka, za ka iya faɗin wannan magana? To ai gara ka daure ka gaya ubanka haka da ka fassara abin da lafazi yake ɗauke da, wanda Ubangiji in yana khitab da annabinsa, wanda galibin irin wannan abubuwa in annabi in Allah abin ko ya zo da sigar cewa annabi aka fuskanta da shi, a'a al'ummarsa ne galiban. An gane? To anan da yace inda ma'siyatihi, yayin saɓonsa, kaka fassara saɓo, kaka zaci saɓon da zaka ce annabi Adam yayi irin saɓon da kai zaka yi, saboda kai saɓonka da zaka yi yana wajabta maka kaskanci a wajen Ubangiji, ya maida ka ƙasa. Da kana daraja wajen Allah, ka saɓe shi sai Ubangiji ya jefar da kai, yana iya kai ka wuta. Kana iya tasawurin irin wannan abun ga annabawa. Kaddara an yi amfani da lafazin ma'asiya a janibin annabi, kana tunanin saɓon nan zai sa Allah ya kaskanta annabinsa ko ya wulaƙanta shi ko ya azabtar da shi? Amma kai in kai saɓo tabbat ne Sai dai in ka tuba, in Allah zai ɗaga darajarka. Akwai saƙon da kuma in ka yi, in Allah ya riga mai da ka ƙasa, ko ka tuba sai dai a baka wani abu daban ba wannan matsayin ba ko. Amma annaba babu wannan tsakaninsu da Ubangiji tabaraka ta'ala. Dan haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake uskun anta wa zawjukal jannata, ya Adam ka zauna kai da matarka cikin aljanna, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai aka ce fa azallahuma ash-shaytanu anha. Kaga a nan ma dan ka fahimci annabawa ba irin ka ba ne. Da ni ne na aikata irin abin da Annabi Adam ya yi, Allah ba zai kawo min hamzari, Ubangiji ba zai zama abokana ya yi defend ɗina ya ce shaiɗan ne ya sa ni tuntuɓe ba. Tuntuni ma a nan ma Allah ya nuna maka cewa Adam ba shi ya saɓi Allah ba, shaiɗan ne. Fa azallahuma shaytanu an halaji. Ka gani? Bai ce maka Annabi Adam bayan na hana sai je a'a, ya ce shaiɗan ne ya sa su. A nan Allah bai ba annabin shi kariya tun daga nan ma in kana da hankali. An yafi ko an nuna ma ba ma shi yayi ba. Tuntuni an gaya maka waye wannan abu, shaidan. Yau Annabi Adam shaidan ne? To lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci itaciya da aka hana shi, qala sai ya ce Allahumma bi haqqi Muhammadin ighfir li khati'ati. Allah dan haƙƙin Annabi Muhammad, dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gafarta min kuskure na. Wa yurwa wa taqabbal taubati. A wata ruwaya ya ce akwai ƙarin cewa ya Ubangiji ka karɓi tubana. Fa qala lahu Allah, sai Allah madaukin sarki ya ce masa min aina arafta Muhammada? Kai ko Adam, ta ina ka san Muhammadu kuwa? Qala, sai Annabi Adam ya ce ra'aytu fi kulli mawdi'in min aljanna, na gani ne a kowane bigire cikin aljanna na ga maktuban a rubuce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yace tannan na san shi, tannan na san Muhammadu nan. Na da san la ilaha illallah wani abu ne da yake bance ka. Muhammadin nan na san waninka ne, in kuma wani naka ne lalle bai yiwuwa a ce ka haɗa sunanka da sunan wani kuma zama ba shi ba ne mafifici a wajenka ba. Wa yurwa Muhammadun abdi wa rasuli. A wata ruwaya aka ce Annabi Adam ya ce da na duba cikin aljanna sai na ga kowane wuri an kurce, kowane wuri an rubuta la ilaha illallah Muhammadun abdi wa rasuli. Annabi Adam ya ce fa'alimtu annahu akramu khalqika alayka, sai na gano cewa Muhammadin nan wanda kullum sunansa bai rabuwa da sunanka shine mafi daraja daga cikin bayinka a wajenka. Fataba Allahu alaihi, sai Ubangiji ya gafarta masa, sai ya karɓi tubansa. Kawai ya da ya nemi a yafe mishi dan alfarman manzo Allah, shikenan Allah ya ce na yafe. Dan haka ba taɓa tinkaran Allah da matsayi da daraja da alfarma irin ta Annabi Muhammadu Allah ya hana ba, ba taɓa yi ba. In ka ga a zahiri ba baka abun ba, to an maka ajiye shi ne a lahira. Masu cewa kuwa su ba za su yi tawassali da annabi ba don kasu yi shirka, to ai sai mu ce ai cikin shirkar za ku mutu, saboda kun ce ba za a yi tawassali da annabi ba, amma za ku yi tawassali da aikinku. Ko har cikinsu na ji Albanin Zaria cewa ko yanka kai yanka ka yanka dabba kai sadaka, za ka iya tawassali da albarkan wannan dabba da ka yanka da jinin da ka kwararar, ka ce Allah ya biya maka buƙata. Kun ji masoya annabi na gaske ko? Amma ba za ka ce Allah ya maka dan daraja annabi, amma dan darajar jini da nama ya halatta. Na ji Ja'far yana wa'azi, ya ida wa'azi irin tambayoyin da ake karanta, ana karanta, ana karantawa, sai aka ɗauko wata mata ta ce tana da buƙata, tana baran addu'a a wajen malam. Ya ce to mu yi addu'a alfarman wannan zaman namu Allah biya mata buƙata. Kaji manya ɗan gata. Annabi ne dai ba za a raba wannan wurin ba, dan daga an kawo annabi an shirka. Amma aka kawo su malam su wane su wane, a shikenan daidai ne. To Annabi Adamu dai shi da annabi ya tawassali ba da yanka ba, ba da jini ba, ba da nama ba. Kuma Annabi Adamu ya san yana shi yana sallah tun kafin kowa ya gane sallah, kuma bai yi tawassali da sallar shi ba, da Annabi Muhammad ya yi tawassali.
Kuma Allah ya ce ya gafarta masa, ya karɓi tubansa. Wa ghafara lahu fataba alaihi, fataba Allahu alaihi wa ghafara lahu. Allah sai ya karɓi tubansa, ya gafarta masa. To malai ce wannan shine tawilin wato faɗin Allah, fatalaqqi Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Dan izalan yanzu ce a'a, fatalaqqi Adamu min rabbih kalimatin, ay rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ai ita ce abin da ya faɗa ƙwarai. Annabi Adam ya faɗi wannan, amma muna gaya maka sai da ya tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya ce na yafe maka, sai dai ka mutu. A wata ruwaya Annabi Adam alaihi salatu wasallam ya ce, ya Allah, lamma khalaqtani, lokacin da ka halice ni, rafa'tu ra'si, da na dago kaina, ila arshika, na kalli al'arshinka, fa iza fihi maktubun, sai na gani a rubuce a cikin sa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Da na ga wannan kalma mai tsada a rubuce, fa'alimtu, sai na gane annahu laysa ahadun a'zama qadran, babu wani mutum da yake da girman daraja indaka, a wajenka, mimman ja'alta ismahu ma'a ismika, fiye da wanda ka sanya sunan shi tare da sunanka. Fa auha Allahu ilaihi, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala wa Annabi Adam wahayi, sai ce wa izzati wa jalali, lalle ni kuwa na rantsa da wayata da girma na, innahu la akhirun nabiyina, lalle wannan Muhammadu da kai tawassali da shi shine ƙarshen annabawa, min zurriyyatika, daga cikin zuriyarka, walau lahu ma khalaqtuka, kuma ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Ran nan ne Annabi Adam kuma ya gano wani sirrin da bai gane ba, dan bai san dan me aka halicce shi ba. Allah ya ce ba dan Muhammadun ba da halitta kama ban yi ba. Wa kana Adamu yukanna bi abi Muhammad, Annabi Adam alayhi salatu wassalam ana mishi karanye da baban Muhammad, kuma lokaci ana kiran shi Abul Bashar, kamar da Sheikh Ibrahim ya ce Abul Bashar al-Mifdali Adamu tahtahu bi auladihi turran yaluzu bihi hina. Ruwiya an Surayj ibn Yunus, an rawaita daga Surayj dan Yunus, annahu qala, cewa ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina, Ubangiji subhanahu wataala yana da wasu mala'iku da ya halice su musamman, su ‘yan yawatawa ne masu giggewaya a ban ƙasa. Ibadatuha ala kulli darin, ibadar da su waɗannan mala'ikun suke yi shine lalle ƙawa a cikin kowane gida, fiha Ahmadu aw Muhammad, duk gidan da akwai Muhammad ko Ahmadu, an gane, sai su riƙa leƙa cikin wannan gidan suna yin sallama, ikraman minhum li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Qani al-Qadi daga Abil Hamra'i ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma usriya bi, lokacin da aka yi Isra'i da ni, ila sama'i, zuwa sama, duk da tafiyarsa daga Baitul Maqdis zuwa sama, zuwa Sidratul Muntaha ila masha Allah, mi'raj sunansa. To amma abin da yasa a har yanzu ake kiran shi da sunan Isra'i, domin a daren da aka yi Isra'i, a daren aka yi shi shi ma. Kuma ma'anan Isra'i shine wato tafiyar dare. To tunda a cikin daren yayi wannan tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, kuma cikin daren ne yayi tafiya zuwa sammai, daidai ne an kira shi Isra'i gaba ɗaya. Annabi ya ce lokacin da aka yi Isra'i da ni zuwa sama, iza ala al'arshi maktubun, sai na gani a saman al'arshi a rubuce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Naga cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ayyatuhu bi Aliyin, kuma Annabi Muhammadu na karfafe shi da wani sahabinsa, surukinsa, kaninsa, dan uwansa Ali dan babbarsa. Wa fi tafsiri an Ibn Abbas, a cikin tafsir daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara da gare shi, ya ce wa kana tahtahu kanzun lahuma. Wannan aya wanda tana cikin Suratul Kahfi, wanda Ubangiji yake ba da labarin a Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Sayyidina Khidr, lokacin da suka yi, Annabi Musa ya tafi wajensa, suna cikin tafiya, wato lokacin da Annabi Musa yake cikin ƙarƙashin tarbiyyar Khidr, an gani, suka zo wani gari, suka nemi mutanen garin su ba su masauki, su sabke su. Mutanen garin sai suka ƙi su ba su masauki. Wato sunan garin Intakiya, Intakiya, an gane? To sai suna tafiya, aka ce suka ga wata katanga ta karkace ko?
Tana neman faɗuwa. Sai Sayyidina Khadir ya ce wa Annabi Musa, hayya, shirya mu kama aiki. Annabi Musa ya ce, aikin me? Ya ce, wannan katangar da za ta faɗi, ai dole mu tada ta ka ta faɗi. Ya ce, a'a, law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. To ai ya dace a ce an kama lada. Mutanen da muka biyo wajen su muka ce su ba mu wurin da za mu dan kwanta kan gobe, suka kiya, kuma yanzu su za mu wa aiki. To bayan lokacin da Khidir yake faɗawa nan Musa tawilin abubuwan da suka wakana, sai ya ce waɗannan ‘ya'ya, ya ce wannan katanga da ka ga na tada na wani bawan Allah ne managarci, mutumin kirki. An gane? Wato yana da wasu ‘ya'ya mutanen kirki, amma sai ya mutu ya bar su suna ƙanƙana. Amma kuma yana da wata dukiya mai yawa. To kuma yana gudun in ya saka dukiyan a hannun wasu, ‘ya'yan nashi za su tozarta saboda ƙarancin amana na mutane. Kuma yaran ba su kai inda za a iya sallama musu a yin dukiyarsu ba. Sai ya tona rami, sai ya binne musu wannan dukiyar, bayan sa dukiyar a cikin akwati, sai ya tada katanga a sama. Saboda imanin shi da Allah da ya yi, da kasancewar shi bawan Allah ne salihi, ya san watan wata rana duk inda za a yi Ubangiji subhanahu wataala sai ya yi dalilin da yaran za su gano wannan dukiyar. To Khadir ya ce katangar ce na ga za ta faɗi, yaran kuwa ba su girma ba. In ta faɗi, mutanen gari za su iya gano dukiyar, abinda uban ya guda kuma har yanzu shi zai wakana. To a taƙaice dai, Sayyidina Abdullahi dan Abbas ƙarƙashin wannan aya, wa kana tahtahu kanzun lahuma, qala, a wani tafsirinsa daga cikin ma'ana hanyoyin tafsir na Ibn Abbas, sai ya ce wato wannan wa kana tahtahu kanzun lahuma, ya ce lawhun min zahabin, kanzun nan, taskan nan da aka ce ƙarƙashin bangon nan adakwai, ya ce lawhun min zahabin, wani allo ne na zinari, fihi maktubun, akwai a rubuce a jikin allon zinarin. Abinda aka rubuta a jiki: ajaban liman ayqana bil qadri kaifa yansabu. Wa ina mamaki ga mutumin da ya sakankance ya tabbata, wato liman ayqana bil qadar, na ce bil qadr, bil qadar, mamaki ga mutumin da ya imani da kaddara, ya san ba abin da zai iya samu sai abin da Allah ya kaddara masa, kuma ba abin da zai same shi sai abin da Ubangiji ya kaddara. Yace ina mamakin mutumin da ya yarda ya tabbata akwai kaddara rubutacce daga Allah, kaifa yansabu, dan me yake wahala kuma? Alhali kuwa wahalar ka ba ita za ta jawo maka arzikin ba. Satara ta farko kenan a jikin allon zinari. Satara ta biyu: ajaban liman ayqana bin nari kaifa yadhaku. Mamaki ya tabbata ga mutumin da ya tabbata akwai wuta wadda kuma Ubangiji ya tanade ta don yayi wa masu sako azaba. Wai ta kaka yake dariya kuma? Ka tabbata akwai wuta kuma kana dariya? Satara ta biyu. Satara ta uku: ajaban liman ra'a dunya wa taqallubaha bi ahliha kaifa yatma'innu ilaiha. Mamaki ya tabbata ga mutumin da ya ga duniya da idanunsa, kuma ya ganta duniya take jujjuyawa, ta maida kaskantacce ya zama wadato, ya zama maɗaukaki, maɗaukaki ya zama kaskantacce, tana jujjuyawa da mutane. Yace ta kaka yatma'innu ilaiha, yake nutsuwa zuwa ga duniya? Dan me mutum yake yarda da duniya bayan kuma ya san duniya ba ta da amana? Abinda ma'anan take nan kenan. Sannan satara ta huɗu shine cewa la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wato illa ana, sai ni, Muhammadun abdi wa rasuli, ana Muhammadu bawana ne kuma manzona ne. To kagan allon ma wato ba mutum ne ya rubuta shi ba, rubutu ne na kudura, in ji Ibn Abbas, in ji Ibn Abbas. An gane? Kuma mutanen da bawan Allah salihi da ake ba da labarin shi, wannan ba annabi ba ne, an gane? Managarcin bawa ne dai, kuma ba a cikin zamaninmu ba, ba al'umma manzan Allah ba, al'umma ce wadda ta gabaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan abun a rubuce. Amma shikenan in an ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu an zo mishi da Salatul Fatihi fi sahifatin min nurin, shikenan duniya sai ta tarwatsi. Ƙarya ne, babu mutum da za a rubutu kaza kaza. Wannan ƙaryan banza, ba ku da hankali. Wannan mutum wanda aka wato Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya hakaito wannan magana a kansa, Ba al'umman manzan Allah bane, al'umma ne wadda ta gabaci zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka san duk irin hasadarka ba za ka ce wata al'umma ta kai darajar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi wannan rubutun ƙarina tana nuni akan cewa da alƙalamin ƙudura aka rubuta shi, ba rubutun mutum bane. Dalili, la ilaha illa ana. Ka san in wani mutum ne ya rubuta shi ba zai ce la ilaha illa ana ba ko? Babu abin bauta da gaskiya da cancanta illa ana, sai ni. Yace Muhammadun abdi wa rasuli, Muhammadu kuma bawa na ne, manzo na ne. To ka san wannan bawan Allah salihi ba za ka ce shi ya rubuta wannan ba. Kenan daga fadan Allah wannan rubutun yake ko? To shi kenan menene in aka ce Shehu Tijjani an zo mishi da Salatul Fati a rubuce a cikin takarda ta haske, in ba daƙiƙanci irin na wawayen da ba san abin da suke ba? Kai ka san sahifan ma mecece? Ka san ko zuciyar waliyi ne ma ake nufi? Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara da gare shi, ala babil janna, yace a bisa kofar aljanna maktubun, akwai a rubuce, inni ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai ni, Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu kuwa manzon Allah ne, la u'azzibu man qalaha, ba zan azabtar da wanda ya faɗi wannan kalmar ba. To kai dan Izala, dan Kadiriya ko dan Tijaniya, kwandare suke suna la ilaha illallah. Idan kai kana faɗin la ilaha illallah ne ikhtiyaran, su kuma suna faɗin ta ne ittiraran, kuma suna faɗin ta ne wajibi, sun wajabtawa kansu, sun ɗauki faɗin wannan kalma da lazamin da suke da wazifar da suke wajibi ne, wanda sun san in suka tozarta shi Ubangiji zai tambaye su a lahira. Ina kai ina su suna faɗin wannan kalma kana cewa ‘yan wuta ne. Wutan in ta ubanka ce sai ka sa su. Wa zikir annahu wujida ala al-hijara al-qadima, an ambata cewa an samu a rubuce bisa wani daɗaɗɗen dutse, maktubun, an samu a rubuce Muhammadun taqiyyun muslihun wa sayyidun amin. Annabi Muhammadu mai tsoron Allah ne, muslihun mai gyara ne, sayyidun shugaba ne, aminun amintacce ne, sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma siyada in ka faɗe ta karaba da salati kamar su canye ka, don ba za ka ce sayyidina Rasulullah, ai sai da ka ce Allahumma salli ala Muhammad. Bayan kuma Ubangiji ya kira Annabi Isa wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Amma ka ce da Annabi Muhammad sayyid, shikenan ka tado musu tsuliyar dodo ko? In ka ce alfarman manzan Allah, a shikenan ka bata. Ai ba wani alfarma ba a cewa dan alfarman Annabi. Bayan kuma Ubangiji na cewa a haƙƙin Annabi Musa, wa kana inda Allah wajiha, ya zama mai alfarma ne a wajen Allah. Annabi Musa ya samu alfarma a wajen Allah, amma Annabi Muhammadu kuma ya rasa alfarma. An ambata cewa wani bawan Allah wato ya gani a wani gari daga cikin garuruwan Khurasana, mauludan, wani ɗa da aka haifa sabon haihuwa, wulida ala ahadi janabaihi maktubun la ilaha illallah, bisa wato hannun shi na dama an rubuta la ilaha illallah, wa ala al-akhar Muhammadur Rasulullah, bisa hannun shi ɗayan hannun sai aka rubuta Muhammadur Rasulullah. An gani wannan duka Ubangiji yana bayyana daraja Annabi ne. Wani na iya ce to menene abun mamaki cikin wannan? Akwai abun mamaki. Ai magana muke a matsayin cewa Allah ya ɗaukaka ambaton Annabi, kuma Jibril ya ce ma'anan cewa an ɗaukaka ambaton Annabi shine cewa ba inda za a ambaci Allah sai ya ambaci manzon Allah tare da Allah. Kuma ba inda za ka ga la ilaha illallah a rubuce sai ka ga Muhammadu Rasulullah kusa da ita. Kuma wallahi ɗan Izala duk irin tsaye ka baka saka kankare ba, ko ka kankare musulmai sai sun maida, sai sun faɗa, kuma sai sun rubuta. To kana gani a jikin ɗa da aka haifa aka samu la ilaha illallah a gefen dama, a ɗayan gefen aka samu Muhammadu Rasulullah. Annan ma kaga ba a raba ba.
Haka kuma a ƙasan India an ga wata fure, fleur ja, rose haka, amma an yi rubutu da farin launi a jikinta. Abin da aka rubuta: "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." To in dai haka matsayin la ilaha illallah take, ba ta rabuwa da Muhammadu Rasulullah. Ita addu'a kuma ibada ce, Allah kaɗai ake roƙo ko? To Muhammadu Rasulullah, ka ɗauki addu'a a matsayin la ilaha illallah mana. Tawassali ka ɗauke ta a matsayin Muhammadu Rasulullah mana, in kai mai hankali ne. Ɗauki tawassali a matsayin Muhammadu Rasulullah, ɗauki addu'a a matsayin la ilaha illallah, tunda ba sa rabuwa. In dai za ka iya yin tawassali da aikinka, to ya kamata ka yi wa kanka adalci, ka yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. وروي عن جعفر بن محمد عن أبيه: إذا كان يوم القيامة نادى مناد. Idan alkiyama ta tsaya, wani mai kira zai kira, abin da zai faɗa: "Liyaqum man ismuhu Muhammad." Duk mutumin da sunan shi Muhammadu, duk masu sunan Muhammadu su taso, duka sai mu taso. Sunan mu Muhammadu, duka sai mu taso. An gane? Man ismuhu Muhammad duk ya tashi, falyadkhul aljanna, su shiga aljanna, li karamati ismihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk za a musu wannan karamci ne saboda girman matsayin Annabi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa rawa Ibn al-Qasim fi sama'ihi, Abdurrahman ibn al-Qasim al-Misri, almajirin Imam Malik, ya rawaito a cikin wato labarun da ya ji. Wa Ibn Wahb, Ibn Wahb shi ma almajirin Imam Malik ne, ya rawaito cikin jami'insa, sunan littafinsa ne, an Malikin, dukansu sun rawaito daga Imam Malik, Imam Darul Hijra. An gane? Imam Malik abin da suka rawaito shine cewa Imam Malik ya ce: "Sami'tu ahla Makka, na ji mutanen Makka, yaquluna, suna faɗa, suna cewa, ma min baitin, babu wani gida, fihi ismu Muhammadin, wanda akwai sunan Muhammadu a ciki, illa nama, sai gidan ya yaukaka, wa ruziqu, sai an arzukta mutanen gidan, wa ruziqa jiranuhum, har makwabtansu ma sai an musu arziki, sai sun ci arzikin mai sunan Muhammadu nan da yake cikin gidan. Wa anhu sallallahu alaihi wasallama, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana cewa: "Ma darra ahadukum an yakuna fi baitihi Muhammadun wa Muhammadani wa thalatha." Ah, me zai cutar da ɗayan ku a ce a cikin gidan shi yana da ƴaƴansa masu sunan Muhammadu Muhammadu guda biyu, kai su kai uku ma? To shi Ibrahim, iyan shi sun fi 40, Muhammadu Muhammadu ya samu su saboda sun shiga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara da gare shi, anna Allah ta'ala ya faɗa cewa Allah madaukin sarki nazara ila qulubil ibadi, Allah madaukin sarki ya binciki zukatan bayinsa duka, ya bincika zuciyoyi na bayi duka, fakhtara minha qalba Muhammadin, sai Ubangiji subhanahu wataala zuciyar Annabi Muhammad kadai ya zaba daga cikin zuciyoyin dukan halitta, zuciyar Annabi Muhammad kadai sallallahu alaihi wa sallama. Fastafahu li nafsihi, sai Allah ya ce wannan zuciyar da ya kama zuciyar Annabi Muhammad, sai ya ce to wannan nawa ne, ya zaɓe ta domin kansa. Fa ba'athahu bi risalatihi, sai Ubangiji ya aiko shi da manzancinsa, in ji Abdullahi ibn Mas'ud, ibn Ummi Abd sunan shi kenan ko, babban malamin nan, sahabi, hafizin Alqur'ani, ƙari'i, wanda bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana cewa: "Wallahi da a doron duniya da na san akwai wanda ya fi ni sanin Alqur'ani, da na je neman ƙarin ƙira'a a wajensa." Wa haka an-Naqashu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, malam Naqashu wato yayi hikaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lamma nazalat "Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulullah", lokacin da Allah ya ce bai kamace ku ba, bai kama da ku ba, an tu'zu Rasulullah, ku cuci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ko kuma ku auri matansa bayan mutuwarsa har abada, wannan bai halitta gare ku ba. Qama khatiban, da aka sauka da wannan aya sai manzo Allah ya miƙe, Zai wa sahabbansa khutba. Faqala, sai ce: ya ma'shara ahli al-iman, ya ku taron ma'abutan imani, inna Allah ta'ala faddalani alaikum tafdila, Allah madaukakin sarki ya fifita ni akan ku fifitawa. Kaga maf'ul mutlaq ko? Maf'ul mutlaq, ya fifita ni akan ku fifitawa, ba wani togaciya. Wa faddala nisa'i ala nisa'ikum tafdila, haka kuma Ubangiji ya fifita matana akan dukkan mataki fifitawa. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, sallallahu alaihi wa sallama wa karrama wa majjada wa azama wa sharrafa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي أنا أسألك بلسان افتقار جميع وجودك إلى رحمتك إليك في كل الأحوال حتى في رحمتك إلى رحمتك. إننا الضعفاء الفقراء الأذلة العجزة الوكلة الجبناء، وأنت القوي الغني العزيز القادر الكافي الجبار الصبور. التجأنا إليك خائفين راجين طامعين، فأمن الخوف وأحبط الرجاء عاجلا وآجلا. اللهم إنا نسألك خير كل ما أرسلت إلى الوجود وخير ما أرسل به، ونعوذ بك من شر كل ما أرسلت إليه وشر ما أرسل به. اللهم قد سقيتنا المطر فاجعله صيبا نافعا وبارك لنا فيه واخترنا بالخير يا ذا الفضل والإحسان. وارقع لنا كل ما خرق لنا ورم لنا كل ما أفسدنا، فإن الحسنة منك والسيئة منا، وأنت المحسن إلى أهل الإساءة وأنت أهل لذلك، كما إن المسيئون إلى ذي الفضل والإحسان ونحن أهل لذلك، فافعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله. لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يا ممسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، وإننا الأمناء تحت ظل رحمتك الخائفون من ذنوبنا، فحقق لنا الأمن دواما وأمنا من كل خوف دواما أبدا سرمدا إلى يوم الدين إلى الأبد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقل العثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها. يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا، نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. واغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة فائقة جميع صلوات خلق الله دائمة بعدد كل ما في علم الله، وعرفنا بها إياه معرفة أبدية بمحض فضلك يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة وصلاة الفاتحة.
فاتحة صلاة الفاتحة جميع.